إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan tasha Wisal Hausa TV, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka da muke kawo muku ta hanyar wannan tasha, wato alamomin tashin alkiyama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bayani ne akan alamomin tashin alkiyama ƙanana, wa'innan alamomi daga su, wato da su da tashin alkiyama akwai shekaru masu dama. Su kuma manya-manyan alamomin tashin alkiyama, wa'inda su kuma daga su da tashin alkiyama lokacin ɗan takaitacce ne, babu yawa. Mun tike bayani akan Annabi alaihi salatu wasalam yana mana bayani cewa kafin a tashi alkiyama, cikin alamomin tashin alkiyama sai wasu daga cikin al'ummar shi sun bautata ma gumaka. Sa'an nan mun koro bayani kan yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake ta tattoshe hanyoyin da al'ummar shi za ta faɗa shirki. Duk wata hanya da ya san al'ummar shi za su faɗa shirka, Annabi alaihi salatu wasalam ya toshe wannan hanyar. Na yi bayani hanyar farko, Annabi alaihi salatu wasalam ya hana wuce wuri wurin yaban shi, a wuce wuri wurin kwarzanta shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana haka, saboda wannan hanya hanya ce tabbatattu nasara wanda suka wuce wuri wurin yabon Annabi Isa har suka ba shi siffofin da ba siffofin shi ba. Hanya ta biyu, Annabi alaihi salatu wasalam ya hana wuce wuri wurin girmama kaburburan salihan bayi, saboda abin da wannan girmama kaburburan zai sanya a bautata ma wa'innan salihan bayin. Hakika hanyar da shirka ta fara shigowa cikin al'umma kenan. Tun lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabi, lokacin da Annabi Nuhu ya zo ma al'umma, ya zo ne domin yi musu wa'azi da su bar wato bautan gumaka da suka fara bauta kafin zuwan Annabi Nuhu. Kafin zuwan Annabi Nuhu, mutane sun kasance a kan tauhidi ne har ƙarni 10, kamar yadda ya tabbata a hadithin Ibn Abbas radiyallahu anhu, cewa mutane sun kasance a kan aƙida ta tauhidi wato ƙarni 10 reras, sannan kuma daga nan sai suka fara bautata ma gumaka. Abin da ya sa ko suka fara bautata ma gumakan shine lokacin da salihan bayi suka rasu cikin wa'innan al'umman, manyan mutanen ƙwarai, malamai suka rasu a cikin wannan al'umman, sai shaiɗan ya yi ma mutane, ya zayyana ma wa'innan mutanen cewa to tun da wa'innan bayan Allah ne mutanen kirki, to me zai hana a wuraren zaman da suke yi suke ibada, wuraren ibadunsu da wuraren da suke karantar da mutane, me zai hana a yi ɗan mutum mutuminsu? Idan mun gansu mu tuna da su, mu tuna ayyukan da suke na alkhairi. Idan mun tuna ayyukan da suke na alkhairi, sai mu ƙara samun wato ƙwazo wurin bautan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hakanan kuma da suka karɓi wahayin shaiɗan suka yi hakan, zamani na tafiya, zamani na tafiya, sai shaiɗan ya zo ya ce ma jikokinsu, ai wa'innan mutanen da kuke gani ai bayan Allah ne, wa'inda iyayenku sun kasance suna girmama su, kuma ku rinƙa girmama su, ku rinƙa rankwafa musu in za ku wuce.
In za su wuce ta wurin su rankwafa su dukar da kai, suna ba su girma, suna ba su girman da ya wuce su ba su. Ana nan ana nan sai aka manta ilimi har suka zo suka bautata ma wa'innan gumakan gaba ɗaya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kathiran. Mutanen annabi Hudu, mutanen annabi Nuhu sun bautata ma gumaka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Nuhu domin ya musu wa'azi su daina bauta wa gumakan nan. Saboda haka girmama kabari, kaburburan mutanen ƙwarai, girmama waɗannan kaburburan fiye da kima yakan sa idan zamani ya yi tsawo aka manta ilimi a bautata musu, kamar yadda mutanen annabi Nuhu suka shiga. Saboda haka kaburbura abin da aka shar'anta ka yi a kabari, idan ka je wurin kabari ka yi addu'a, ka yi ma wanda suke kwance a cikin wannan kabarin addu'a ka wuce, abin da shari'a ta shar'anta maka kenan. Amma ka girmama su ko ka wuce wuri wurin girmamawa, ko ka gina masallaci a makabarta, ko ka rufe mutum ka yi kabari a cikin masallaci, duk Annabi alaihi salatu wasalam ya hana. Saboda tsawon zamani, idan zamani ya tsawo ƙila mutane su manta ilimi su bautata ma wa'innan kaburburan. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wasalam bayan wannan, cikin hanyoyin da ya hana al'umman shi ko kuma hanyoyin da ya tattoshe ma al'umman shi, wato hanyoyin shirka, daga ciki ya hana mutane sallah idan rana za ta fito, ya hana mutane sallah idan rana za ta faɗi. Sabida mene? Sabida ya yi kama da lokutan sallan waɗanda suke bautata wa rana, ya yi kama da lokutan sallan waɗanda suke bautata ma wani abu ba Allah ba. Waɗanda suke bautata ma rana, duk lokacin da za ta fito in sun ga ta kunno kai sai su mata sujada, in za ta faɗi, in ta sun koya za ta faɗi sai su mata sujada. Su hatta sallah bautata wa Allah a daidai wannan lokacin sai aka hana ka, saboda kar ka yi kamanceceniya da su, kar ka ji a cikin zuciyarka rana tana da wata kima da ta cancanta a bautatawa ba Allah ba. Saboda haka musulmi aka yi mishi umarni da ya guji salloli da ibadoji da musamman da suka shafi sujada a irin waɗannan lokutan, saboda kada ma mutum ya yi kama da masu bautata ma gumaka, ko kuma kada ma ya bi ta hanyar su balle ya ɗauka shi ma yana yin sallah ne a daidai wannan lokacin saboda ya girmama wa'innan abubuwan. Daga cikin hanyoyin da Annabi alaihi salatu wasalam ya tattoshe, ya hana mutane yi, ya hana mutane bin wannan hanyar, saboda bin wannan hanyar za ta iya kai su zuwa ga shirka. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana tafiya duk wani wuri da akwai gunki ana bautata mishi. To idan mutum zai yi tafiyan ibada, to Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mutum ya tafi wurin. Ya tabbata hadithin Annabi alaihi salatu wasalam, wani sahabi cikin sahabban shi ya tambayi Annabi cewa na yi bakance tun a zamanin jahiliya cewa zan tafi wuri kaza in yi yanka saboda Allah a wannan wurin, na yi bakance. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake ce mishi, a wannan wurin da za ka je akwai wani gunki cikin gumakan jahiliya da suke bautatawa? Sai wannan mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a'a. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ka je ka cika bakancenka. Kenan da gunki da ake bautatawa ba Allah ba a wurin, to bai halatta ya je wannan wurin ya wannan ibada mai girma ba. A haka nan kuma Annabi alaihi salatu wasalam duk wata tafiya wurin ziyartar wuraren ibadu ma duk Annabi ya hana, sai wurare guda uku kawai. Ka ƙulla kaya, ka niƙi gari, ka yi tafiya mai tsawo domin wata ibada, musamman sallah ko ziyartar masallaci, dukkan masallacin, duk tarihin shi, duka matsayin shi a musulunci, Annabi alaihi salatu wasalam ya hana, sai masallatai guda uku kawai ya ba da dama. Ɗakin Allah mai alfarma ya halatta a tafi A yi sallah, kuma ya ba mu labarin girman lada a sallah a cikin ɗakin Allah mai alfarma, cewa sallah a ɗakin Allah mai alfarma wato ya fi, ko kuma sallah a ɗakin Allah mai alfarma ta fi sallah su 100,000 da za ka yi a wani wuri idan ba a nan ba. Ka ziyarci masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya halatta, kuma ya ce bai kamata mutum ya shigo Madina, shi ba ɗan Madina ba ne, har ya fita yana da daman da zai zo masallaci na ya sallah ko da raka'a biyu ne bai zo ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar a ziyarci masallacin shi, sa'annan kuma ya kwaɗaitar a ziyarci masallacin Ƙudus. Wa'innan wuraren guda uku Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar gaya wurin kwaɗaitarwa cewa za a iya ziyartar wa'innan wuraren wurin ibada kuma domin ibada. Amma dukkan wuri, duk tarihin shi, duk matsayin shi, in ba wa'innan wuraren guda uku ba, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ziyarci wannan wurin. Sabida kada a ziyarci wannan wurin domin ibada har ma a ji wannan wurin yana da fa'ida har ya kasance za a iya bautata wa wani ba Allah ba a wannan wurin. Kuma cikan biyayya ga Annabi alaihi salatu wasalam shine ba a ziyartar wani wuri na ibada domin ibada sai wa'innan wuraren. Za ka iya zuwa domin buɗe ido ko sanin tarihi ko wani abu, amma ba domin ibada ba. Domin ibada ka niƙi gari to wa'innan masallatan uku kawai, in ba su ba kada ka je. Yawon buɗe ido ba wanda ya hana ka, amma ka sani ba kana yi ne domin wato Allah ba. Musamman kamar wanda suke zuwa in sun je Misra su tambayi ina ne masjid, wai Masjidul Hussein, su tambayi ina ne wane ne duka Masjidu Rabi'atul Adawiyya ina ne duka. Bai halatta ziyartar irin wa'innan masallatan ba domin ibada, saboda wannan zai sanya hanya ce ko kuma hanya ce ta buɗe ƙofa cikin ƙofofin shirka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana hatta a zance, duk wani zance da za a gwama Allah da shi, a nuna kaso Allah ya so, an hana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani na cewa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yarda kai ma ka yarda. Annabin Allah ya ce tir da mai zance irinka, ma sha Allahu wahdahu, Allah shi kaɗai ya yarda ya so. Ɗan adam bai isa ya yarda ma abinda Allah tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba, bai isa ya so ya aiwatar da wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala bai ga daman aiwatarwa ba. Allah wato a hannun shi ne al'amura gaba ɗaya suke. Saboda haka ko da zance ne mutum zai yi, idan mutum ya taimake ka babu laifi ka gode mishi, amma ka ji Allah tabaraka wa ta'ala shi ya ƙaddara maka wannan bawan Allah ya zo ya taimake ka. Masha Allahu shi ita, Annabi alaihi salatu ya hana. Laula Allahu wa anta, Annabi alaihi salatu ya hana. A ce ba da din Allah da wana ba, ai da muna cikin matsala. A'a, Annabi alaihi salatu ya hana. Allah ya so wana ma ya yarda, Annabi alaihi salatu ya hana. Za dai ka iya cewa Allah ya yarda, sa'an nan wana kuma shi ma ya yi ƙoƙari. Ka yi amfani da kalmar sa'an nan domin ta nuna cewa shi nashi ƙoƙarin yana bayan na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Laulallah summa fulan, ba daɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya so ba, sa'an nan kuma sai wane, to da abu kaza ya faru. Amma duk wani lafazi wanda zai nuna mutum ɗan adam mahaluki yana da wata mashi'a ba Allah ba, Allah tabaraka wa ta'ala duk ya hana wa'annan abubuwan, sabida kada mutane ma su kwarara su je ko kuma su faɗa hanya ta shirki ga Allah tabaraka wa ta'ala. Duka wannan tsawatarwa ne daga Annabi alaihi salatu wassalam saboda tausayi ga al'umman shi da son alkhairi gare su.
Kuma ya ba mu labari duk da wannan aikin da ya yi, akwai lokacin da mutane duk za su watsar da wayannan abubuwan su kama bautan gumaka kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi alƙiyama. Allah ya kare mu mu da masoyanmu da iyalanmu gaba ɗaya daga bautatawa wani ba Allah ba. Wannan alaman bayani a kanta ya ƙare, za mu je alama ta gaba insha Allahu. Alama ta gaba cikin alamomin tashin alƙiyama ita ce kathratu shuh, wato yawan rowa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da kyauta, kuma ya ba mu labari cewa masu kyauta yana sakanka musu fiye da abin da suka kyautata domin, wato fiye da abin da suka bayar da shi. To amma kafin a tashi alƙiyama mutane za su dawo su zama marowatan gaske. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadithin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya ruwaito ya ce ya taqarabu zaman wa yanqusul amal wa yulqa shuh. Zamani ko lokaci zai takaita kafin tashin alkiyama, wa yanqusul amal, ayyukan alkhairi ma za su takaita su ragu, wa yulqa ashuh, sa'an nan kuma a jefa wa mutane ruwa. Ashuh ya sha bamban da albukhul. Albukhul mujarradin ruwa kawai, amma ashuh rowa da kwaɗayin samun wani abu. Mutum zai yi ruwa kuma zai yi kwaɗayin ya samu wani abu, shi bai ba da nashi ba kuma yana fatan ya samu wani abu, shine ashuh. Haƙiƙa marowaci yana kan haɗari babba, kuma da rowa da imani ba sa taruwa a wuri ɗaya. Saboda rowa sifa ce ta cikin siffofin munafiƙai. Wal munafiqatu wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Allah tabaraka ta ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Kaga munafikai maza da munafikai mata sashin su daga sashi ne, abokan juna ne, masoya juna ne. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Kullun zaka ga suna mutane umarni bil munkar, da abin da shari'a ba ta so, wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna hana mutane abin da shari'a take so. Wa yaqbiduna aydiyahum, kullun hannayensu a damƙe saboda ruwa. Wannan damƙe da Allah tabaraka ta'ala ya ce kinaya ce akan ruwa. Ba a san mutum maruwaci, sannan kuma ba a san mutum maɓarnaci. Allah tabaraka ta'ala cikin Qur'ani yana cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'udu maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Kai musulmi, kada ka mai da hannayenka biyu maghlulatan ila unuqika, wato su zama kaman a ɗaure zuwa ga wuyanka, a damƙe a haka saboda tsabar ruwa. Kinaya ce ita ma akan ruwa mai tsanani. Wala tabsutha kullal bast, kada ka shimfiɗa hannunka kuma duka shimfiɗawa. Fataq'uda maluman mahsura, idan ka zama haka za ka zama abin zargi kuma mai nadama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka shi marowaci an haramta mishi alkhairin duniya, an haramta mishi alkhairin lahira. Saboda ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari duk abin da zaka bayar Allah Tabaraka wa ta'ala zai maye maka gurbin abin da ka rasa. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ma naqasar sadaqatun min mal, ita sadaka ko kyauta bata taba tauye dukiya ba. Ko ta tauye dukiya a zahiri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bunƙasa dukiyarka kuma zai baka ta wata hanya da baka ma tunani baka zato. Saboda haka shi marowaci yana taƙaita kanshi ne bai sani ba, domin kullum rana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'iku guda biyu za su zo cikin bayi suna addu'a. Ɗaya mala'ikan kullum addu'an shi Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ɗayan kuma yana addu'a yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk mai ciyarwa, duk mai bayarwa, ya Allah ka bashi. Wa a'ti mumsika, shi kuma ɗayan kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda yake rowa, duk wanda yake damƙe hannun shi baya bayarwa, Allah ka haɗa shi da asara.
An mun ishara cewa ya kamata in je hutu rabin lokaci. Za mu dakata a nan sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, a dakace mu.